Allah, hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhu bihi ba'da wafatihima? Wani mutum ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ashe ya min saura na daga nagarta ga iyayena wanda zai yi musu bayan sun mutu? Bi ma'ana shi ashe ya yi musu saura na daga biyayya, bi ma'ana na daga abin da zai ma iyayensa na biyayya bayan sun mutu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Kenan akwai abubuwan da bayan mamaka ko kuma babanka ko kuma su duka suka rasu, wa'anda za ka yi musu biyayya da su da in suna nan kana yi musu biyayya, ko kai ko sun mutu. Manzo Allah ya ce akwai abubuwan da idan suka mutu za ka yi musu biyayya da shi. Sai ya ce as-salatu ilaihima, as-salatu alaihima, yi musu salati. Wani lokaci ana so idan iyayenka suka mutu ka riƙa yi musu salati, wal istighfaru lahuma, da yi musu kuma istighfari. Domin shi mamaci babu abin da ya so idan ya mutu a riƙa masa addu'a, a riƙa masa addu'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan aka je ma makabarta, manzo Allah yakan tsayi a kabari yake cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku neman ma dan uwanku gafara. Kenan shi mamaci babu abin da ya so illa idan ya mutu face a yi masa istighfari. Kenan duk wanda nan mahaifiyarsa ta mutu ko kuma babansa ya mutu ko kuma su duka suka mutu, akwai abubuwan da zai yi musu biyayya da shi bayan sun mutu. Na farko manzo Allah ya ce as-salatu alaihi ma, yi musu salati. Ko ne lokaci ya kamata kai musu salati. Na biyu wal istighfaru lahum, da yi musu istighfari, kai ta roƙon musu gafara. Na'am. Wal infadhu ahdihima, da kuma cika alƙawallan su, alƙawallan sun ma na alkhairi, dan ba kowane alƙawali ba mamaci ga bari a cika, sai alƙawali na alkhairi. Kamar misali ya bar wasiya cewa ya yi alƙawalin cewa zai gina masallaci, sai bai samu ya gina ba, an mutuwa ta riske shi. To idan ya mutu, wannan alƙawali ana yi mai shi. Amma idan ya yi alƙawalin cewa Allah shi kiyashe mu zai buɗe gidan giya, wannan alƙawali ba a cika shi. Alƙawali na alkhairi ake cikawa. Na'am. Wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama abokansu. Idan mamanka ta rasu ko kuma babanka ya rasu, wajibi ne a gare ka ka zan girmama abokansu wanda a lokacin tare suka tashi da babanka. Kada ka ce dan babanka ya rasu babu ruwanka da abokansa. Idan ka ga abokan nasa ma baka gaishe su, to wannan ba daidai ba ne. Ana so idan mahaifanka suka mutu, to waɗanda abokan nan nasu su ne ma kamata a ce ka maida kamar ma ma'aikanka. Idan kana yi musu biyayya, abokan baban nan naka da suka rasu, kamar kana yi ma ubanka biyayya ne. Allah ya ba mu ikon yi. Na'am. Wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, da kuma sadar da zumunta. Ita ma sadar da zumunta abu ce mai mahimmanci wadda ya kamata a ce kowa nan ga kowane musulmi a ce yana yin ta, domin ita ma ranar tashi alkiyama tana tsaya kan siraɗi. Duk wanda bai sadar da ita, na'am, jayi shi za ta yi. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon sadar da ita. Na'am. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wal Hakim wa Ibn Hibban. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam al khala bi manzilati.